أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokacin wa musulmi, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan shiri namu na faɗakarwar Ramadan wanda muke kawo muku shi a wannan wata mai ɗimbin falala. Yau za mu so mu yi takaitaccen bayani ne akan daren Lailatul Qadr. Kamar da muka sani dai, a daren Lailatul Qadr ana samun shi ne a goman ƙarshe na watan Ramadana, kamar da ya zo a cikin hadisai da dama wanda suke nuna cewa daren Lailatul Qadr ɗin nan ana samun shi ne, wasu suka ce ma, wasu hadisan sun nuna cewa ma amma bakwan ƙarshe ne ake samun daren Lailatul Qadr. Amma kauli mafi inganci shine a goman ƙarshen nan, a nan za ku wato ainihin nemi Lailatul Qadri. Wanda malamai sun ce ko daren 21, ko daren 23, ko daren 25, ko daren 27, ko kuma daren 29. Amma akwai hadithin ma da ya zo wanda yake nuna cewa ma daren 27 a fi tsammanin daren Lailatul Qadr a wannan daren 27 ɗin nan. Allah ya samu dace. To kamar yadda muka sani da daren Lailatul Qadr dare ne mai dimbin falala, dare ne mai dimbin daraja. Kamar yadda ya zo mana a cikin ayoyin Alqur'ani, cikin Suratul Qadr, Allah yake cewa Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadri yafi wato ainihin watanni 1000 alkhairi. Malamai suka ce duk ibadan da zaka zauna ka yi a Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr kawai, yafi ibadun da zaka zauna ka yi a watanni 1000. Ka duba wannan fa. Daren Lailatul Qadr idan ka yi ibada, ka yi tsayuwan dare, ka raya dare kana ibada, yafi a Lailatul Qadr kenan, yafi a ce ka yi a wajen Lailatul Qadr a watanni 1000. Da yaso kaga wannan yana da matuƙar falala, yana da matuƙar daraja, a ce kan mu bari wannan falala mai ɗimbin girma, falala mai ɗimbin yawan nan ya wuce mu. A ce za ka yi ibada a dare ɗaya ya fi watanni 1000 alkhairi. To haka kuwa ai zama bai same mu ba. Mu tashi tsaye ne sosai, mu raya dare, mu tsammaci Lailatul Qadr ɗin nan kamar yadda na faɗa, musamman daren 27 ɗin nan, da ma duk sauran da na faɗa mu tsammaci, saboda babu wani takamamme dai hadisin da yana nuna cewa an fi tsammanin shi a wannan ranar ne, wannan daren 27 ɗin ne. Amma dai gaba ɗaya dai kwanakin da na lissafa ɗin nan duk zaka iya tsammacin Lailatul Qadr a wannan dare. To haka jama'a, da fatan za mu daure mu yi ibadu sosai, mu roƙi Allah wannan matsala da muke ciki a duniya gaba ɗaya, mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Dan in mutum ya ɗaga hannu ya addu'a musamman a Lailatul Qadr, ana sa ran Ubangiji subhanahu wataala zai ansa wannan addu'a. Fatan jama'a za mu dage da ibada a goman ƙarshen nan, mu tsammaci Lailatul Qadr ɗin nan. Allah ya sa mu dace da samun wannan Lailatul Qadr ɗin nan, mu dage da ibada kuma. Allah ya sa mu dace. Wannan faɗa daidai, Ubangiji ka ba mu lada. Wannan kuma kai kuskure, Ubangiji kai ne masani, ka fi mu sani, ka yafe mana. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا منك علما. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. A sha ruwa lafiya.